Eh, haka ne ko ba haka ba? Wani ɗan Jega ya musu wannan aiki. Ɗan Jega ya samu mukami nan federal, yana nan kowa san shi, shi ne musu wannan aiki. To ku saurara, mu idan muka samu mu muke yi. An wuce. Kuma ɗan Jega daga lokacin da ya hau mukamin sai a ce ai yaro ne ma ƙarami, bai ma san ciwon kanshi ba, ɗan yaro ne ɗan ƙarami. Kila kuna iya gane misalin shi. To duk ya zana ganin sa gaba ɗaya. Don girma Allah, ya kamata a ce Allah ya karfafe shi ko bai kamata ba? Ya kamata. To mu ko na mu tsine musu za mu yi? A mu ce Allah ya sa su, Allah ya taimake mu, ya ku da ba ku yi namu in ko samu, Allah ya sa ku.
Amin.
Allah ya sa ku yi ya ku namu. Babban aikin da za ku yi muna yanzu wanda za ku kuɓuta, saman ma Yawuri ruwan sha dai. Tun daga dai wancan ko ɗan sakaci an kai walƙiya, yanzu ina iya ganin hasken ruwan nan nan inda nake gare can. A bulbulo su kurun su zo su kai saman tudun can su gangaro, shi ɗaya ne muna ruwa shekara 40 da wani abu Yawuri tana da wata gama har yanzu. Babu daɗi in ce zuwa sun yi mu ruwan sha, babu daɗi, amma dole sai ka faɗi. Mun yi su matsalar ruwa. To su ko suna da balle gebe mu ruwan gaba ɗaya, babban ruwan namu ne. Ya kamata ya ku Yawurawa ku sani, idan kuna siyasa, ku yi muna siyasa wadda take ta alkhairi, ta ginin gari, ta assasa gari, ta ƙarfafar da kasuwancin gari, ta ƙarfafar da duk tasarrufati ɗin gari na ci gaba. Wanda shi ne muke so gare ku. Kuma mu wanda ya muna shi an na ƙwarai, ba ruwanmu da fatin da kake. Allah ya sa, Allah ya sa ku yi, amma ku sani wanda ya yi mana shi an na ƙwarai, shi an fatin ƙwarai. Wanda bai yi mana ba ku, to ko cikin tsakiyar gwamnati yake, to sai dai mu yi addu'a Allah ya shiryar da shi ya sa ya mana abin ƙwarai. Amma wallahi yan siyasa Yawuri muna bin ku bashi, ba wai ku je ku yi kwangila ku zo ku ba yaran ku nawa ne a jihar rarraba, eh wani ai da ya ba mu kaza kaza, shi ya wanda shi ya aiki. Kun rena mu, wannan rena mu da kuka yi yan siyasa Yawuri. Ku yi hattara, ba mu san yan shugaban ba mu san menene da maki ƙwarai kake an ka zaɓe ka, ka zo ka kasa yin abu, ai tun da sai ya ba da shi maƙiyin babu mai son da ya maki. To Allah ya samu dawo. Yawuri dai ce in ka kita sai ka dawo wata rana, dan can inda za ka ba gidanku ba ne, nan ne gidanku. Allah ya samu, Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ce wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa, ku tuna mana ku Yahudu lokacin da kuka ce ya kai Musa, wato lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaci Annabi Musa Alaihi salam ya je can wajen miƙati, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓa mashi. Suna magana, mutanen sun ji zancen shi, kamar kala al-mufassirun. Suka ce, "Musa, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah." Suka faɗi wannan magana ga hili, ko kuma suka ce sai mun ga Allah bayyane. Wannan abin da suka yi, Ubangiji ya fusata da su, aka musu tsawa suka mutu. Allah ya ce, waskuru, kutuna if lokacin da kuntum kuka ce, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah, har sai mun ga Allah. Kuka faɗi haka jahara bayyane, ko kuka ce sai mun ga Allah iyanan bai ayyane. Fa akan haka akhadhatkum as-sa'iqa, sai tsawa ta kama kuka mutu, wa antum tanzurun, kuna kallon irin abin da ya fada akan ku. Tuna wannan mana. Amma da yake Allah mai rahama ne, cikin ni'imar da ya muku, ya ku Yahudu, kun yi laifi ai ne babba ko ya kashe, bayan ya kashe ku, ya Allah ya ce summa ba'asnakum, sannan muka tayar da ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwa. Mun yi wannan la'allakum, saboda lallai ku ɗin nan, ko cewa ku ɗin nan, tashkuruna, za ku gode ma ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya. Duk wanda bai sa kuka gode ma Allah ba, ya ku Yahudu, bai sa kuka gode ma Allah ba, ya ku Yahudu. Yahudu, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su cewa su je su yi yaƙi, su je al'ardal muqaddasa, Baitul Maqdis, duk da yake akwai maganganu, ne ce Ariha, wani ya ce kaza, wanda ma ya fi rutsawa wanda ba ta da ƙarfi ita ce Masar, tunda ai su suna Masar ne tare da Musa, suna buƙatar wajen zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su ce can Baitul Maqdis su zauna. Ba haka ba? Suka ce ba su zuwa. Bayan Annabi Musa ya tura musu wakilai guda 12, ya gaya musu su je garin su dubo irin nau'in mutanen, su gaya suke su mutane, saboda a sayar da za a yaƙe su. Mutum 12 da sun kaje, sai suka ga mutanen garin masu ƙarfi sosai. Wannan yasa suka dawo. Suna dawowa, dama Annabi Musa ya ce duk abin da suka gani kada su gaya wa mutane su firgita, su faɗa mai shi. Haka ake yi, haka ake yi. Don haka matsala in ta faru ta harkar tsaro, ita gwamnati ita ta san irin yadda za ta bi abin sosai da sosai. Akwai wanda sun yi karatu na safety and security management, sun san duk wanda za su yi komi na tsari. Ba kowa ya ga dama ya watsa magana da ya ga dama ba, ba haka ake yi ba. Ina fatan muna tare sosai. Idan na ji abin firgita, na tashi na faɗa ma mutanen Yawuri, na firgita su, ban kira wata jiha ta tsaro ba, ko dai chairman ko sarki ko DPO, su ya kamata su samu labari. Ba wai ka je ka faɗa wa mutane kaza kaza, kana ta watsa labari da ka gada. Wannan kashe ƙasa ne, kuma kana discouraging ɗin al'umma ne wajen me? Wajen kimanta jagorancin da ake musu. Bai ji daɗi idan an ce wannan jagora ne, to ya kamata ka yi rashin mu'amalar da za ta nuna jagora ne. Don haka Annabi Musa ya umarci mutum 12 ce su je wannan gari. In sun je su yi bincike, su ɗauko wasu da mutanen su dawo. Ana dawowa, mutum 10 suka dawo suna wani kai, wallahi kaza kaza, wallahi menene, wallahi ni ban zuwa a ina. Sai mutum biyu, Yusha da Kalib, su ne su sun ka tsaya har ma Allah ya yabe su. Qala rajulan min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Wayannan mutum biyu su ne an ba su bayyana sirrin al'amarin wajen jama'a ba, su suka bi da tsarin da Annabi Musa ya ba su alaihi salam, amma sauran sun tona asiri. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana karanta mana kissa mai sardar. Kowace daga ciki akwai inda zai je ya buɗa mana ita insha Allah, bi ma'ana inda za mu ganta buɗe sosai da sosai gwargwado da kuma bayanin malamai na tafsiri. Kuma ba dole muna fassara sai mun ce ma wane ya ce kaza ake nihi, wane ya ce kaza ake nihi, wane wannan ne ban mun za ka yi da shi. Za mu tsaro magana ce gwargwado wanda ta yi inganci, ta yi kwari, sai a faɗa maka a wuce.